Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sani Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Saƙon na Masoya ne, wanda Anti Firdausi da Anti Sis suka rubuta mana shi. Ni kuma Mama Hanifa nake ƙoƙarin karanto muku insha Allahu. Amma kafin nan, ina ƙara tunasar da ku da kada ku mance da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Saƙon na Masoya ne. Kashi na 8. Oya Hajiya, a yi gaba, ki fita a ɗakina kafin ki goga min masifa, don na san haƙƙina na nan na binki, kuma haƙƙina nan na binki. Kuma ko a mafarki kada ki sa ran zan raga miki, kuma kada ki kuskura ki saka uwata cikin haukanki, idan ba haka ba sai na nuna miki hauka na zahiri. Umma kamar wata sokuwa haka ta fita ɗakin Yasmin, ko ganin gabanta ba ta yi. Tunani ɗaya take, ko dai Yasmin na da shafar jinni ne bata sani ba. Hajiya, ki bi a hankali fa, wannan maganin yana da ƙarfi sosai. Zai fi kyau ma ki bari ki sha shi da daddare kafin safiya an yi komai an gama, tunda cikin ma ƙarami ne. Cikin sanyin jiki take aiwatar da komai nata a wannan daren, haka kawai ta tsinci gabanta da faɗuwa a kowace daƙiƙa. Bayan ta gama gudanar da komai nata na al'adarta kafin ta kwanta, ta jawo ledan maganin, tsawon lokaci tana jujjuya shi a hannunta kafin ta ɓalle ta kora da ruwa. Ya Rabbi, na manta ma ban rufe ƙofar ba. Ta miƙe ta nufi ƙofar da niyyar ta rufe, daidai lokacin Suleiman wanda ya taho da ƙwarin gwiwarsa domin ya tunkare ta ya bata haƙuri da dukkan wata kalma ta bakinsa da zuciyarsa. Ya yi alƙawarin ba zai taɓa barin wata sauran ɓaraka a tsakaninsu ba. Ya ɗaukar wa kansa alƙawarin zai bata haƙuri da dukkan iyawarsa har sai ta haƙura ta yafe masa sun koma kamar da. Tana ƙoƙarin rufe ƙofar ya turo, kallon kallo suka tsaya yi wa juna tsawon lokaci kafin ta ɗauke kanta ta juya masa baya. Lafiya kuwa malam, zan rufe ƙofata ne ko kana neman wani abu ne, ko kuwa ka yi ajiya a ɗakin ne ka zo don ka ɗauka? Shiru ya mai da ƙofar ya rufe gaba ɗaya, ta juyo tana duban sa tamkar bata wani san shi ba. Ƙarasowa ya cikin ɗakin ya bar ta a tsaye tana duban sa da mamaki. Idonsa ne ya sauka bisa kwalin maganin da ke bisa madubin ɗakin. A hankali ya ƙarasa ya ɗauki kwalin yana dubawa. Gabanta ne ya yi wani mummunan faɗuwa, hatta cikin nata sai da ya yi wani irin juyi mai ƙarfi. Ƙafafuwanta ne suka shiga rawa, wani irin tsoro da fargaba suka shige ta. Lokaci ɗaya Sultan ya faɗo mata a rai, a take ta tattaro duk wata jarumta tata ta sanya wa jikinta, lokaci ɗaya zuciyarta ta ƙeƙashe ta dake, a shirye take da koma menene zai faru. A hankali ya soma karanta rubutun da ke jikin kwalin, yana buɗe ido gabansa na faɗuwa. A hankali ya saki kwalin a ƙasa ya juyo a fusace yana duban ta, zuciyarsa na wani irin mahaukacin bugu. Ciki na zaki zubar Nafisa, ciki na cikin sunna, me ya miki da zaki kashe shi? Wane irin tsana kika yi mani da har zaki zai sa ki zubar mani da ciki? Ba ki son haɗa jini ne da ni Nafisa? Ya ƙarasa magana a fusace cike da zafin zuciya. Ta murmushi ta tare da gyara tsayuwarta, riƙe ƙugu ta ce, Suleiman kenan, kai har kana da bakin da za ka ce zan zubar maka da ciki saboda ba na son haɗa jini da kai? Kai har ka isa Suleiman, kai ina aza lokacin da na ce maka ina da cikin, rufe ni kai da faɗa da masifa tamkar zaka bige ni, har ma kana ganin tamkar na ci amanar ka ne. Suleiman, kana so in haifi ɗa irin Sultan ne ka bar ni da wahala, ka je can kana morewa tare da matarka, ka bar ni da tarin baƙin ciki? Kana so in haifi ɗan da zaka zamo silar barinsa duniya ne Suleiman? To ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Ni Nafisa ba zan taɓa yarda in haifi ɗa irin Sultan ba a gidan nan. Ba gara tun wuri in ɓarar da shi tunda dama ba son shi kake ba, kuma kai man wani kame kame, ka fita ka bar min ɗaki na kawai. A fusace ya ƙaraso kusa da ita, ya riƙe dukkan kafaɗunta ya yi shiga girgiza ta yana faɗin, Nafisa, ki dawo cikin hayyacinki, kin haukace ne? Shin me ya sami ƙwaƙwalwarki ne? Da alama baki lafiya Nafisa, sam baki da hankali. Wallahi tallahi ba zan yarda ba, duk abin da ya samu cikina sai kin biya ni. Wallahi sai na yi shari'a da ke akan cikin nan.
Ki yi addu'a kada wani abu ya sami cikina kawai, idan ba haka ba na rantse sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kin ji na gaya miki, wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. A hayye nanaye, sannu rafsa kunya ɓeran tanka. Kai har ma ka isa ka ɗaure ni akan cikin da baka damu da shi ba, baka yi farin ciki da samuwarsa ba, to ka yi dukkan abin da za ka iya, ciki na riga na zubar da shi. Magana na gama, tunda har na haɗiye ƙwaya, kawai jiran ya fara aiki nake yi. A fusace ya ce, Nafisa, tattara kayanki ki bar min gidana, maza haɗa kayanki ki tafi. Bana buƙatar buɗe ido na in ganki a gabana. Dariya ta kwashe da shi ta ce, in yafi a wani ni yafi a wani dalilin, in tafi a wani dalilin? Idan na je gida me zan ce masu? Ai kawai ka sake ni sai in je gida da hujja. To ki je ɗin, na sake ki Nafisa. Saki nawa? Ta faɗi a fusace. Saki ɗaya. Saki ɗaya ya min kaɗan. Idan har ka san ka cika namiji, ka rabu da ni kwata-kwata. Na sake ki saki biyu. Suleiman, idan har ka san ka haifu da kyau cikin uwarka da ubanka, ka ƙarashe mani duka. Na sake ki saki uku. Wannan shine kuskuren da suka tafka a rayuwarsu wanda har su bar duniya ba za su daina da na sani ba, shine kuma silar faruwar komai. Don haka mu je zuwa masu sauraro. Yana gama faɗin haka ya yi waje da sauri, ƙofar gida ya je ya zauna dirshan a ƙasa. Nan ne ya yi realizing abin da ya yi, kuka ya fashe da shi har da gurnani ya yi da na sanin biye ma Nafisa da zuciyar shi ya yi da na sanin ɗaukar hukunci cikin fushi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo zaune yana kuka kamar ƙaramin yaro da ke jin yunwa. Uwar shi ta tafi yawo. Duk wanda zai wuce sai ya kalle shi, wasu su ce Allah ya kyauta, wasu su ce Allah ya bada lafiya. Wani irin zazzaɓi ne mai mugun zafi da ciwon kai suka yi mai dirar mikiya. Gida ya lallaɓa ya shiga, fat ɗin Nafisa ya yi kai tsaye, inda ya bar ta nan take zaune har yanzu ta kifa ma guri ɗaya ido. A hankali ya tako har zuwa gabanta, dukawa yayi zai taɓa ta, ta yi zumbur ta miƙe, kuka ta fashe da shi tana, Suleiman, na haramta gare ka har abadan abada. Kuka suka fashe da shi a tare. Yunƙurin rungumar ta yayi don ya lallashe ta, nan ma kaucewa ta yi tsaye ta yi tsaye ta miƙe kam za ta shige ɗaki, gabanta ya sha ya zube ƙasa. Nafisa, mai muka aikata haka? Sharrin shaiɗan da zuciya. Nafisa, ki haƙuri mu koma aurenmu. Nafisa, ina son ki tun kina cikin mahaifiyarki. Nafisa, a kanki na san so. Nafisa, na rene ki renon da ban yi ma ɗan cikina ba. Nafisa, na so ki fiye da kaina. Nafisa, ke ce farin ciki na. Nafisa, ki zo mu zaman mu, mu yafe ma juna. Cikin tsananin kuka ta ce, Suleiman, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda igiyoyin aurenmu sun ƙare. Suleiman, mun yi ma juna nisa. Suleiman, kai mani tabo na har abada. Hakika aurenka ba zai kare ni da komai ba sai wahala da masifa. Dama hakan auren AS ɗin yake, idan ya haɗu da AS babu kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin shi, wulaƙanci da cin zarafi daga dangin miji, yara masu lalura, saka miji ƙara aure dole ne. Hakika Suleiman, da mun zo zamanin da ake ƙara auna mu, ake fara aunawa, kaga ba mu dace da juna ba. Duk tsananin son da nake maka, wallahi billahi bana auren ka. Aure don kwanciyar hankali ake yi, amma ni na tashi a tutar babu saboda wulaƙanci da ƙahon zuƙa da uwar miji don kawai na haifi mai sikila, alhalin da ni da kai ya gada har ya zama mai sikilan. Tana kuka tana magana har bai gane me take faɗi ba. Wani irin zazzafan santa ya ji ya ratsa dukkan jiki da jininsa, ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Ga wata muguwar sha'awar ta da ta diran mai lokaci guda, ji yake kamar ya maida ta cikin shi ya rufe don so da sha'awa. Ji yake kamar zai mutu idan ya daina son ta. Ɗaki ta shige ta fara harhaɗa kayanta na amfani a cikin jikkuna. Ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon ta, idon shi na tsiyayar da hawaye. Fitowa ce ta wuce ta gaban shi lokacin da ta saka kafar ta ɗaya za ta bar falon, sai da gaban ta yi mugun faɗuwa. Shikenan, ta faru ta ƙare. Ta tashi a tutar babu, babu miji, ba gidan aure, ba ɗa, ga maganin zub da ciki ta sha. Allah ya taimake ta kada ya zube tunda har yanzu bata ji komai ba. Hakika fushi masifa ne. Fushi da zuciya sun rufe mata ido.
Ta yi ma kanta dameji na har abadan abada. Ina amfanin magana kana cikin fushi? Hakika ta ga illan magana kana cikin fushi da baƙin ciki. Ji ta yi kamar ta fisgo Suleiman da ke tsaye ya tsura mata ido. Wani irin son shi take ji kamar ranar da ta fara son shi. Ji take kamar ta shige cikin jikin shi don so ta yi zamanta har abada. Jakarta ta ja, ba ta ko ganin gabanta, gida ta shige. Anti Jamila da ke cikin kicin tana aiki, Abba na falo yana kallon labarai. Sai jin kururuwarta suka yi tana ta shiga uku, shikenan Suleiman ya sake ta saki uku. Ta shiga uku ta bani na za ta sa kanta, shikenan ta ta ƙare. Jiri ne ya ɗebi Anti Jamila da ƙyar ta kashe girkin da take, ta lallaɓa ta shigo falon. Abba kam daga kan kujera sai jin shi yayi ƙasa tim. Zaune suke sun rabka tagumi. Abba ya tsare ta sai da ta gaya mai komai, har da abin da ya haddasa sakin, wato shan maganin zub da ciki. Sun sha salati da sallallami, inda Abba ya rufe ta da faɗa sosai, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Daga ƙarshe addu'ar Allah ya kyauta, ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Anti Jamila kuwa mamaki da takaici sun hana ta magana. A ɓangaren Suleiman kuwa, da ƙyar ya lallaɓa ya koma fat ɗin Yasmin. Tana mai magana bai ko kula ta ba, ya wuce ya shige ɗaki ya kwanta saboda mugun zazzaɓi da yake ji. Baki ta taɓe ta yi wucewarta kicin, ta ci gaba da aikinta da take yi. Bayan kwana 2, lallashi, nasiha da addu'a daga bakin Anti Jamila su ne suka saka ma Nafisa natsuwa, har take gane me ake yi. Amma kwana biyun nan ji take kamar za a yi tashin duniya a kanta da rayuwarta. Yau da matsanancin ciwon mara ta tashi, kafin a yi haka jini ya ɓalle mata. Lokacin da aka kai ta asibiti har cikin jikinta ya fita. Ta yi kuka har ta gode Allah. Bayan da ta farfaɗo da ƙyar da lallashi da nasiha daga Anti Jamila, ta dangana ta fawwala ma Allah lamarinta. A lokacin da Alhaji Tafi da ya samu labarin sakin wulaƙancin da Suleiman ya yi ma Nafisa, ya yi faɗa kamar zai arbaki, ya yi mai faɗa sosai, ya kuma nuna mai ɓacin ran shi akan hakan. Abba ya kira ya bashi haƙuri, inda Abba ya ci babu komai, Allah ya kowa zaɓi na gari. A ɓangaren Umma kuwa, kamar ta zuba ruwa ƙasa ta sha. Allah ya raba ta da dangin tsiya, gayyar buzaye dangin lulura da cuta. Suleiman ya sha albarka a wajenta kamar ba gobe, inda ta jaddada mai ya kula da Yasmin, ya riƙe ta da kyau don ta samu jikoki da yawa kuma masu lafiya. Shi jejinta kawai yake, yana jinjina lamarin da hali irin na Umma. Yasmin ta kasa gane kan Suleiman kwata-kwata, zaman haƙuri kawai take. Abu kaɗan sai kyaranta da faɗa, duk ta ɗauka don maganar kai ƙarar nan ne. Don ita tun daga ranar kulle ɗakin ta take ta ciki idan Suleiman ya shigo, don ba ta fata abin da zai ƙara haɗa su. Yasmin bata san wainar da ake toyawa ba, kuma bata san Nafisa bata gidan ba, saboda wani lokacin bai Suleiman bai kwana ɗakin ta, duk tunaninta yana ɗakin Nafisa ne. Da Umma ta kira ta ta tsegunta mata, tsum ta yi da bakinta, ko uwarta bata gaya mawa ba, shi ma uban gayyar bata taɓa tarar shi da maganar ba. Kwanci tashi asarar mai rai. Nafisa na gida tana ta zaman gida, yayin da take ƙoƙarin ganin ta raba kanta da damuwa da kuma guje ma haɗuwa da Suleiman, kasancewar unguwa ɗaya da suke zaune. Yasmin ce zaune gaban likita, inda yake tabbatar masu da cewa ciki gare ta. Gaban Suleiman ne ya yanke ya faɗi tuna cewa sau ɗaya fa wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu. Nan Suleiman ya buƙaci likita da ya rubuta mai awon genotype, saboda bai san nata ba tunda ba ganin takardar awon yi ba. Umma ta ce mai AA ce, amma ya yi imani da Allah ita ma bata sani ba, saboda ba tare suka je awon ba. A lokacin idon ta ya rufe, burinta kawai ya ƙara aure don a musguna ma Nafisa. Bayan likita ya tabbatar mai da Yasmin AS ce, nan take zufa ta fara karo mai. Sultan ne ya faɗo mai a rai, nan take hawaye mai zafi ya zubo daga idanun shi. Godiya ya ma likitan, suka tafi suka tashi suka fita. Kai tsaye gaban Umma ya dire ta daga asibitin, nan ya labarta mata cewa Yasmin ma AS ce kuma ciki gare ta. Salati Umma ta fara yi tana tafa hannu.
Wani mugun kallo Yasmin ta bi ta da shi. Tsaye ta tashi ta nuna su duka da yatsa. Umma ta kalla ta ce, "Billahi azim babu abin da zaki a kaina. Kada ki tunanin zaki sa ni zub da ciki don ina AS don kada in haifo mai lalura. Kuma kada ki tunanin zaki tsaida min haihuwa yadda kika yi ma Nafisa. Wallahi baki isa ba. Ba jikoki kike so ba? Yanzu zaki fara samun su lodi lodi." Ga Lala Suleiman yayi ya hangama baki ya bi ta da kallo. Kallon uku saura kwata ta yi masa, ta kuma duban Umma ta ce, "Don haka ki shirya jikoki sai har sai kin gaji da su wallahi." Ta yi wani girgiza ta ci gaba da faɗin, "Kake wani kallo na haka ko na yi saɓo ne? Iyakar gaskiyar kawai nake faɗa. Ka zo mu tafi gida, ni bacci nake ji. Baby na na da buƙatar hutu. Hajiya Umma, mun barki lafiya." "To Umma, sai da safe," ya faɗi yana ƙoƙarin barin falon. A sukunne Umma ta bi bayan su da kallo, mamaki tamkar zai kashe ta. Bayan wani lokaci, Nafisa ta gama iddarta har ma manema sun fara kunno kai, amma sam ba ta son su, ba ta son tana kula su, don koma ta fita Suleiman ne ke korar su, don yanzu gadin ta yake yi in dai ba ranar aiki ba ce a ƙofar gidansu yake wuni kawai saboda ya ringa ganin giftawar Nafisa ya korar mata manema babu adadi, ta rasa yadda za ta yi da shi. Yau ma kamar kullum mai gadi ya zo ya ce ana sallama da ita a waje. Tambayarsa ta yi wane ne, ya ce Alhaji Muktar ne. Bata wani bata lokaci ba ta fita saboda zuciyarta ta gama aminta da Alhaji Muktar, ko babu komai yana ƙoƙarin faranta mata a kullum tare da kwantar mata da hankali, kuma yana da labarin Suleiman da dukkan abin da yake yi don ya sha korarsa, amma sam baya damuwa kuma baya hana gobe ma ya koma dawowa. Tana fitowa ta hango Suleiman tsaye a gefe ya harɗa hannayensa yana jira ya ga ta inda za ta fito. Ita kam yau za ta shuka masa rainan rashin mutunci, zai gaya mata dalilinsa na bibiyar rayuwarta haka kawai babu ɗa ba bare jika a tsakaninsu. Ɗauke kai ta tamkar bata ga wani halitta a wajen ba, sai Alhaji Muktar kai tsaye ta nufe shi tana faɗin, "Barka da zuwa mijina, in Allah ya yarda hasken da ke haskaka zuciyata. Marhaba bilale." Numfashin Suleiman ne ya nemi ɗaukewa jin ta kira wani da mijinta. Da ƙyar samu ya daidaita natsuwarsa gaba ɗaya. Nafisan ta yi ta tafi da imaninsa, wani irin abu yake ji a zuciyarsa game da ita. Ita kuwa cikin natsuwa da taku na haɗaɗɗun mata ta wuce ta kamar bata san Allah ya yi ruwansa ba a gun. Duk da cewa bata kalli gefen shi ba ma, kawai wuce shi ta abinta don yau ta shirya masa. Suleiman kuwa kamewa ya yi a wajen, riƙe da hannuwansa a ƙirji, jin kalaman da ke fitowa a bakinta. Ƙara kallon ta yayi daga sama zuwa ƙasa, wata irin tafiya ce take yi cikin yanga. Ba zai iya tantance tsananin tashin hankalin da yake ciki ba, ya ma rasa miye a ransa a halin yanzu game da ita. A fusace ya fara taku zai nufi kanta, sai wani zuciya ya ce, "A'a Suleiman, ka tsaya ka ga iya gudun ruwanta tukun." Tsayuwarsa ya ƙara gyarawa tare da kafe su da ido yana gyara rigarsa. Sallama ta kuma yi wa Alhaji Muktar wanda shi ma ya kafe ta da idon. A hankali ta ɗago idanuwanta ta sauke bisa nashi shi ma. Sassanyen muryarta ba ƙaramin rikita shi yayi ba. Da sauri ta kauda idonta ta mayar ƙasa. Yar ta ji tsigar jikinta ya tashi don shi ma kallonta yake yi ko ƙiftawa baya yi. A ranta kuwa cewa take, ko don kaga kana da ido masu kashe jijiyoyin jijiyan mutum yasa kake kallo na haka. A idanuwan Suleiman sun fi naka komi da komi. Tsawon lokaci suka ɗauka suna hira. Duk Suleiman na tsaye yana kallon su tamkar wani soko ko mara aikin yi. Har a lokacin da suka yi sallama ta kama hanyar shiga gida. Binta Suleiman ya yi tamkar ya fisgo ta haka yake ji. Cikin kakkausar murya ce, "Ke Nafisa, wai me kike nufi da ni ne? Ban gane ba, ki tsaya mu yi ta ta ƙare." Juyowa ce ta watsa masa wani kallon sannan ta ci gaba da tafiya. Binta ya ci gaba da yayi ta take. Yayi tattaki da sauri saboda kar ya kuma tsaida ta sabida ba ta da lokacinsa. Shi kuwa binta yake har ta isa ƙofar da za ta sada ta da cikin gidan. Gabanta ya Gabanta ya sha yana faɗin, "Nafisa, wai me ke damun ki ne? Ya kike nema ki mai da ni sakarai ne? Ina ji ina gani akan wani dalili." A fusace ta watsa mishi harara tare da faɗin, "Wai kai Suleiman daƙiƙin ina ka ne kai? Ta yaya za ka yi wa mace saki uku kuma kai ta bibiyar ta? To bari ka ji, wallahi ko da wasa na kuma ganin ka a ƙofar gidanmu sai na yi maka tozarcin da baka taɓa tsammanin shi ba a wajena, don na ga kamar ka haukace ne, baka san abin da kake ba." Tana gama faɗa masa haka ta juya a fusace ta shige gida tana kuka mai ƙarfin gaske. Jiki a sanye ya bar wajen, yana ji tamkar ya mutu, kamar tamkar ya mutu ya huta da wannan baƙin cikin da ke cikin ransa. Bayan wata 2, Suleiman ne da Yasmin suka kawo Umma ziyara. Tafe suke a ƙafa tunda gidajensu babu nisa. Yasmin na ta magana tana dariya, da alama labari take bashi. Shi kan ko murmushi baya yi, tafiya kawai yake yi, amma idan mutum bai sani ba sai ya rantse da Allah hirar soyayya suke yi saboda yadda suka jero. Nafisa ta rako ƙawarta sun fito, idanuwanta suka yi karo da su Suleiman. Cikin da ke jikin Yasmin ta bi da kallo, don kuwa cikin watan shi 7 kenan yanzu. Kanta ne ta ji yana juyawa, ƙafafuwanta da suka shiga rawa alamar ba za su iya ɗaukar ta ba kuma. Lokaci ɗaya ta dafe ƙirjinta, ta yi ƙasa-ƙasa ta duƙe a wajen tana sakin numfashi tamkar wata mai cutar asma. Da sauri ƙawar tata ta kama ta suka koma gida. Ruwa ta ɗebo mata ta sha, sai haki take kamar wadda asma ɗinta ya tashi. Kuka ta fashe da shi mai matsanancin gaske, gani take kamar a mafarki Yasmin da ciki. Lallai namiji sai a bar shi, duk sannan da yake mata ya rabu da ita, amma har zai iya ci gaba da rayuwa da wata bayan ita. Hakika lokaci yayi da ya kamata ta nema ma kanta mafita kamun baƙin cikin namiji ya kashe ta. Kayanta ta fara harhaɗawa cikin manyan jakkuna. Nan Anti Jamila ta shigo ta ganta, tambayar ta ta yi abin da ke faruwa. Ta ga tana faɗa kaya, kuka ta fashe da shi ta faɗa jikinta. Tana kuka tana mata bayani, "Anti, barin garin nan zan yi, kada baƙin ciki ya kashe ni. Suleiman duk ya kore min masoya, amma yana can yana ma matar shi ciki. Ba zan iya ganin abin da zai kashe ni ba. Gara in yi nisa da gida kafin zuciyata ta buga. Baƙin cikin Suleiman gab yake da hallaka ni. Anti, idan na zauna wata rana gawata za ku ɗauka. Suleiman ya kashe min ɗa, amma gashi shi zai haifi wani. Anti, ki taimaka min don Allah." Wani irin takaici ne ya lulluɓe ta, kamar ta buge ta haka take ji. Can kuma ko me ta tuna sai ta kama mata nasiha tana lallashin ta. Tabbatar mata ta yi idan abbanta ya dawo za ta yi mai magana kan tafiyar tata. Abba na dawowa da yamma bayan ya huta, anti ta gaya mai, ta yi mai bayanin komai sosai yadda zai fahimta. Nan take ya yi na'am da zancen saboda shi ma ya gaji da hauka da shirman Suleiman kan irin sintirin da yake mai kan Nafisa. Babu ikon ya ganta da wani sai ya kama mai roƙo da magiya akan ta rabu da maza. Kullum roƙon shi ya yafe mai, ya ba Nafisa haƙuri su mai da auren su. Sometimes kallon mara hankali yake mai. Daraja biyu kawai yake ci da tuni ya haɗa shi da hukuma saboda ya addabi rayuwar shi da shirme. Na farko darajar soyayyar da ya nuna ma marigayiya, na biyu yadda ya so Nafisa tun tana ciki. Shine kawai dalilin da ya hana ya damƙa shi ga hukuma ko gidan mahaukata. Nafisa tsaye gaban Alhaji Muktar inda take mai bayanin kan tafiyarta Nijar gun dangin mahaifiyarta. Ɓoye mai makasudin tafiyar ta can mai ta yi karatu, ce mai ce karatu za ta yi ya shiga ruɗani da tashin hankali sosai, sai da ta yi mai alƙawarin waya da kuma izinin ya kai mata ziyara za ta samu ya kwantar da hankali nan ta samu ya kwantar da hankalin shi. Alheri ya mata mai yawa tare da fatan sauka lafiya. Burin shi da addu'a shi bai wuce mallaki Nafisa ba, don ya bata farin cikin da ta rasa kamar yadda ya rasa nashi farin cikin ta hanyar haɗarin mota. Addu'ar shi Allah ya sa ta riƙe mai amanar kanta, kada ta je cikin dangi wani ya yi mashi shigar sauri. Nafisa mutanen Nijar, hankalinta kwance sai karatun da take na diploma a wata jami'a ta kuɗi. Damuwarta 80 duk ta rage saboda yadda kakannin suka tashi tsaye wajen mata sauka da addu'o'i. Tana yawan waya da Alhaji Muktar, shi ma idan ya samu sarari yana kai mata ziyara, inda har da yawa a dangin an san shi. Lokaci kawai suke jira ta gama diploma a yi bikinsu, inda ya mata alƙawarin ci gaba da digiri ɗinta a duk jami'ar da take so a ƙasar nan. Abin duniya ya taru duk ya ma Umma yawa. Hamida miji ya kore ta, ya naɗa mata mugun duka da tsohon ciki. Suleiman bata ita yake ba, hankalin shi na kan Yasmin da ɗanta da ta haifa mai suna Salman. Ya ɗauki son duniya ya ɗora mai, bai son ko ƙuda ya raɓe shi. Kaffa kaffa yake da shi tunda ya zo duniya, hankalin shi bai kwanta ba har sai da ya kai wata 6 inda aka yi awon genotype aka ga AS ne. Duk da bai wani ciwo da rigima irin na Sultan, amma duk da haka bai wasa da lafiyar shi saboda bai son tarihi ya maimaita kanshi. Yasmin sai fafutukar neman haihuwa take, not knowing sadda aka mata CS ɗin Salman, Suleiman ya sa an juya mata mahaifar saboda yayi yayi da ita kan daga haihuwar fari kada ta ƙara saboda gudun haifo masu lalura, amma ta ƙi. Ya ce ba za ta yi planning ba don ya san illar shi, don haka idan ta haihu lafiya za a juya mata mahaifa, amma ta ƙi yarda. Shi kuma ya samu dama ya sa hannu aka juya ta. Kallonta kawai yake tana haukanta kala ƙala bai ce mata ba. Ko a asibiti bai bari ta je ba don ya san idan an yi scanning za a gaya mata, shi kuma ya shirya lokacin da ya dace ya gaya mata. Hajiya Hafsa ta yi masifar har ta gaji kan rashin haihuwar. Huɗubarta babu wadda Yasmin ke ɗauka. Daga ƙarshe ma da ta addabe su, haɗa su ya waje ɗaya ita da Umma, ya shata masu dogon layi kan gidan shi da hidimar gidan shi a gaban Alhaji Tafida. Nan ya goya mai baya 100% har ya ɗora da idan Umma ta ƙara saka kanta cikin hidimar bakin aurenta, saboda wancan ya saka ido ta lalata mai gida, yanzu kam ba zai ƙyale ta ba. Tashin hankali ya sa Umma ta binkire a inda take. Suna zuwa asibiti aka tabbatar masu da rabin jikinta ya shanye. Bayan wani lokaci Alhaji Tafida ya auri wata bazawarar ta da haɗin kai da goyon baya 'ya'yan shi. Ranar Umma gurnani ta yini, ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Tana ji tana gani 'ya'yanta na hidimar arziki don ubansu zai ƙara aure, sun mamanta da ita tunda suka samo nurses tana kula da ita. Hamida kuwa bata ko bi ta kanta don gani take abin da ta yi ma Nafisa ne ke dawowa kanta. Da ƙyar da suɗin goshi da goshi Suleiman da Alhaji suka lallaɓa mijin Hamida ta koma, inda ya masu alƙawarin hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Shi ma ya gane kuransa tunda aka sako ƙanwar shi har saki biyu. Amarya warwasawarta kawai take a gidan miji saboda tana da labarin Umma kaf. Kullum cikin yi mata gori take da habaici, sai dai ta yi kukan zuci da na fili. Ƙiri-ƙiri tana ji tana gani 'ya'yanta da Alhaji suka yanke hukuncin amshe kwanan girkinta aka ba amarya saboda ita ɗin sam bata da amfani. Kwanci tashi asarar mai rai, Nafisa an gama diploma, an saka ranar bikinta da Alhaji Muktar. Ana ce inji 'yan uwanta na Nijar. Duk da tun farkon haɗuwarsu ya gaya mata kuma ya kawo mata takardar awo daga babban asibiti na genotype ɗin shi, sai da ta nemi kawunta ta sa shi asibiti aka yi komai kan idonta, sai da ta tabbatar da AA ne sannan ta yadda ya kawo komai na al'adar aure, saboda lokacin neman ta yake bata da ikon ta sa shi su je tunda ba maganar auren ba ne ta tashi. Yanzu kam dole ne ta ga komai da idonta don gudun faɗa ma wahalar baya. History cannot repeat itself. Gida ta dawo don fara shirye-shiryen bikin. Komai ta ga ya canza mata kamar ba garinsu ba. Ranar sun yi kwanan hira da Anty Jamila inda take gaya mata halin da Umma ke ciki. Allah ya kyauta kawai ta ce.
Ko da wasa ba ta yi mata maganar Suleiman ba, ita ma kuma bata tambaye ta ba. Ranar Asabar da safe yana tafiya zai shiga gidansu ya ga wata kamar Nafisa. Kura mata ido ya ƙara yi sosai ya gane ta. Ji ya yi jikin shi na rawa, gani ya yi ta ƙara kyau da girma, ga ƙunshi ta sha kamar sabuwar amarya. Ji ya kamar ya je ya rungume ta, sai kasafa abubuwa yake ta yi a ran shi. Kafin ya farga ya gama daydreaming ɗin har ta shige gida, don ita bata ma lura da shi ba lokacin da ya ji ta bar gari. Hauka ne kawai bai ba. Har ciwo ya yi sai da Alhaji Tafi da ya yi mai da gaske sannan ya dawo cikin hayyacin shi. Kullum addu'ar shi Allah ya maido mai da Nafisar shi, sai ga shi yau kwatsam ya ganta. Alƙawari ya yi ma kanshi ko da zai mutu ne sai ya maido ta gidan shi, ba zai ƙara yadda ta kubce mai ba. Alƙawarin Allah ya tabbata, an ɗaura auren Alhaji Muktar da Nafisa, inda a yau ne kuma za a kai amarya ɗakin ta. Taron jama'a da Suleiman ya gani ne ya sa shi tambayar Fahad, ƙanin Nafisa, me ake yi ƙofar gidansu. Kai tsaye ya ba shi amsa cewa auren yaya Nafisa aka ɗaura da Alhaji Muktar. Kafin ya kai aya Suleiman ya yanke jiki ya faɗi a wajen somamme. Lallaɓawa Fahad ya shige gida kuma ya yi tsam da bakin shi, bai ce ma kowa komai ba. Ajiyar zuciya Anti Zainab ta sauke tana duban Salma da ke dubanta jiki a sanye ta ce, "To Salma, wannan shine asalin labarin abin da ya faru da mahaifiyarki da kuma tsohon mijinta. Kaf fitinar da ta faru saboda sun yi aure dukkansu AS ne akan rashin sani. Bayan ta yi aure shekaru masu yawa sannan ta haife ki, don da farko haihuwar shiru sai daga baya aka samu cikinki. Suleiman kuwa mai gadi ne ya gan shi ya yi gudu ya je gidansu ya faɗi, shine aka nufi asibiti da shi. Satin shi 3 a asibiti saboda ciwon zuciya da ya samu. Da ƙyar da su goshi da roƙon Allah aka samu ya dawo hayyacinsa har ya haƙura ya fawwala wa Allah komai ya rungumi ƙaddara. Daga ƙarshe ya tattara da iyalinsa suka koma Kaduna gaba ɗaya. Shi ma mahaifinsa daga baya ya koma Abuja gaba ɗaya. Tsawon wannan shekaran bamu da labarin su." Da sauri Salma ta ɗago kai ta ce, "Anti, kamar na ji kin ambaci sunan Tafida a labarin nan. Ni ina ji kamar fa suna da alaƙa da Salman, saboda cikakken sunan Salman shine Salman Suleiman Tafida, kuma sunan mahaifinsa Alhaji Suleiman Shu'aibu Tafida. Kin tabbatar da hakan kuwa Salman ɗin?" "Ƙwarai kuwa anti, ina da tabbacin hakan." "To kuwa tabbas in dai haka ne to Salman ɗan wajen Suleiman da Yasmin ne, amma dai saboda mu tabbatar ki kira sa a waya zo, ina da tambayoyin da zan masa don in tabbatar da hakan. Ko ba komai a ci gaba da zumunci ko don soyayyar da ya gwada wa mahaifiyarmu, wato kakarki." "To shikenan anti. To Salma, har yanzu kina kan bakarki ta auren Salman ko kuwa kin janye sanadin wannan labarin da na baki na mahaifiyarki?" Rufe fuskar ta ta ce, "Anti, wallahi na haƙura. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ina amfanin irin wannan auren, ai ba shi da rana. Da a ce mun yi nasarar guduwa na auri Salman, da kuwa na tafka babban asara a rayuwata. Na gode wa Allah da ya bani iyaye irin ku, Allah ya ja da ranku. To alhamdulillah, yanzu sai ki tashi mu tafi asibiti ki ba wa iyayenki haƙuri, musamman mahaifinki da ke kwance a gadon asibiti saboda yunƙurin da kika yi na guduwa. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Amin." Ko da suka isa asibitin an ma riga an sallame shi. Haka suka ɗunguma suka dawo gida, inda Salma ta zube a ƙasa tare da fashewa da kuka ta roƙi iyayenta gafara, inda suka yafe mata. Daga ƙarshe suka ɗaura da nasiha. Anti Zainab ce ta yi masu bayanin da Salma ta yi masu na cewa tana ganin Salman ɗan Suleiman ne. A take mahaifiyarta Nafisa ta sa tasa ta kira Salman ɗin don su ji ta bakinsa. "Salma, ki kira mana yaron nan mu ji da bakin shi, tunda kin ce this name sound familiar da labarin da Zainab ta baki," cewar Nafisa tana kallon mai gidanta. "Eh maman Salma, eh maman Salma, hakan ma yayi sosai. Allah ya yi mata zaɓi na gari, ya kawo mata wanda ya fi shi. Hello Salman, ya kake? Ya gida? Lafiya lau sweetheart, ya jikin baba? Hope ya ji sauƙi sosai." "Eh da sauƙi," cewar Salma tana ƙoƙarin danne kukan da ke son taso mata. "Kana Kano ne har yanzu?" "Eh, lafiya, wani abu ne ya faru? Sun yarda mu auren ne?"
Haba Suleiman, enough of this rubbish. Wane irin aure kuma? Alhalin ka san ni da kai duka AS ne. Ai babu magana aure tsakaninmu har abada. Ni kam na haƙura, zan ma iyayena biyayya. Kai ma ya kamata ka yi haƙuri. Da baƙin ciki na ya kashe mahaifina, me zan ce ma da baƙin ciki na ya kashe mahaifina, me zan ce ma Ubangiji na? Ai Salman, na ɗauki darasin rayuwa sosai. Ka ƙara iyayena suka aje ko ƙara iyayena suka aje ko jama'a ku gafarce ni. Ko kara iyayena suka aje suka ce kada in tsallaka, wallahi ba zan tsallaka ba. Shiru yana jin ta, mamaki yake me ya shiga kanta haka take waɗannan maganganun, tunda baban ya ji sauƙi a komai ya wuce, sai neman yadda za su samu su yi aure kawai. Salman, kana ji na kuwa? Ka zo gida, suna son ganin ka idan kana da hali. Amsa mata yayi da yana nan shigowa gobe da safe. Ita ta kashe wayar don ma kada ya ci gaba da yi mata cika mata kunne da daɗin baki har ya ƙara karya mata zuciya. Zumbur Nafisa ta miƙe ganin mai sallama. Allahu akbar, Allah mai iko, wannan kama haka har ta ɓaci. Su duka da kallo suka bi ta, ganin ita kowa ke kallo ta koma ta zauna. Shi ma kafe ta yayi da ido ganin lallai ita ce matar nan ta ƙaton portrait na ɗayan part ɗin gidansu inda babu mai shiga sai abban shi. Portrait ɗinta ne kala-kala da wani yaro ƙarami mai kama da baban shi. Amma duk yadda ya so sanin ko su waye baban shi ko maman shi, ba su taɓa ba shi amsa ba. Ce mai suke yi sai lokaci ya yi tukunna. Gaisawa aka yi inda Salman ya yi ma baban Salma ya jiki. Tambayoyi Nafisa ta shiga jero mai kamar 'yar jarida da ta daɗe bata samu labari ba. Nan take ba ta cikakken labarin shi. Tambayar ta yi ko ina ta san baban shi. Briefly Alhaji Muktar ya ba shi labarin auren su, amma ya rufe ta'asar da Umma ta tafka da wadda Suleiman ɗin suka yi. Kuka ne ya hana shi magana, sai da ya yi mai isar shi ya ce, "Haƙiƙa ke ce maƙale da yaronki a wani part na gidanmu, kuma Abba sai da ya saka ma diyar shi sunanki wadda amaryar gidanmu ta haifa. Haƙiƙa da mun biye ma zuciya da soyayyar mu da mun tafka kuskure da ya fi naku saboda mu da sanin mu." Waya ya ɗaga ya kira baban shi briefly ya mai bayanin inda yake da abin da ke faruwa. Jiya ya kamar an cire mai ƙaya da ya roƙi gafararta bayan artaban da Alhaji Muktar ya sha da ita kafin ta amshi wayar. Har mahaifiyar shi ya roƙar ma yafiya inda ta yafe masa. Salma na gefe tana ta kuka, haka shi ma Salman. Sun ba iyayensu matuƙar tausayi, amma hakan da suka yi shine mafita mai kyau wanda za ta amfane su nan gaba. Sai bayan azahar, bayan ya yi sallah ya ci abinci tare da matsawar Alhaji Muktar, sannan ya masu sallama. Addu'a da fatan alkhairi suka yi mai, inda Nafisa ta roƙi arzikin kada ya gwada ma Suleiman inda take. Ta yafe komai komai kuma komai ya wuce. Tsaye iske Salma bakin ƙofa ita daga fita falon, hannu ta ɗaga mai tana zubar da hawaye cewa ta "Bye bye Salman." Shi ma kukan yake ya ce, "Bye bye Salma. Allah ya ba mu haƙurin rashin juna, ya haɗa mu a AA masu ƙaunar mu da gaskiya." Ni ma ɗin dai kukan na fashe da shi saboda rabuwa da masoyi babu daɗi, amma hakan shi ya fi alkhairi kan abi son zuciya gaba da wahala kuma. To masu sauraro, a nan wannan littafi ya zo ƙarshe. Ni Maman Hanifa nake ce maku sai kuma mun haɗu a cikin wani sabon littafin. Mu wuni lafiya.